Da yake jawabi jim kaɗan bayan an naɗa masa rawanin, Gwamna Mai Mala Buni ya ce a matsayin jihar Yobe, jihar da ta yi iyaka da jamhuriyar Nijar, gwamnatin jihar za ta yi dukkan abin da za ta yi don ciyar da zaman lafiya da kyakkyawan tsaro gaba. Ya ce mutanen Najeriya, musamman ma 'yan jihar Yobe da ƙasar Nijar abu ɗaya ne, don haka akwai buƙatar haɗin kai domin bunƙasa harkokin kasuwanci, ɗabbaka zaman lafiya da dangantaka tsakanin al'ummar yankin.
Ma'aikatan gwamnati da ke nan da babban baƙonmu da tawagarsa, ina muku maraba da zuwa a madadin lahirin al'umman jihar Yobe da kuma gwamnatin jihar Yobe. Kamar yadda ka faɗa a cikin jawabanka, zumunci na tsakanin Najeriya da Nijar zumunci ne da daɗiya kuma na iyaye da kakannu. Sannan kuma dukan abin da zai jawo zaman lafiya tsakanin ƙasashenmu guda biyu da iyakokinmu, dukanmu dole ne mu haɗa kai mu ga cewa mun zaunar da ƙasashenmu guda biyu da yankunanmu lafiya, saboda duka al'adunmu da kasuwancinmu da karatuttukanmu da sauransu duka tsakanin Nijar da Najeriya abu ne da kowa ya sani tun kafin samun 'yancin mulkin kai.
Tun farko da yake jawabi, shugaban tawagar, wanda shine shugaban wanzar da zaman lafiya na Abzinawan yankin Damagaram da Zinder, Mr. Abdallah Ibrahim Kalgeres, ya ce sun ga cancantar Gwamna Mai Mala Buni ne ya sa suka bashi wannan rawani da kuma karramawa.
Wanda ka san ka sa gashi ka janye shi a cikin mai bai ƙara, saboda al'umma sun yarda sun gane aiki shi an mutum to ya yi aiki, ba wai Yobe kaɗai ba, ko mu da ke saman boda mun ji abin a jikinmu, alhamdulillah.
Abin da ya fi jan hankali a lokacin zaman shine naɗin rawani da sanya wa Gwamna Buni kayan ado irin na ƙasar Nijar da kuma miƙa masa takobin shaidar zama sarkin yaƙin zaman lafiya tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar.